Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Makahon Gida na marubuciya Momin Musaddiq, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A ɓangaren Hajiya Maryam, tun suna jiran dawowar Khalil har suka gaji suka fara kiran wayarsa, amma shiru, ba ta shiga. Gashi su Zinat sun haɗa dinner wadda za a yi ƙarfe 8, ga Khalil baya nan. Haka aka yi ta babu shi, babu Raudat, don har asibiti suka je aka ce tun jiya aka sallame suka wuce gida. Haka dai aka yi dinner babu ango. Washe gari ƙarfe 10 aka ɗaura aure, babu ango, babu abokai. Dan Khalil ya hana ko Sa'id tafiya, sai Alhaji Adamu ne ya tafi. Haka aka sha biki, amarya da ƙawayenta, duk wanda ya tambayi Khalil za su ce yayi tafiya Dubai, kiran gaggawa aka yi mishi, shi yasa baya nan. Haka Alhaji Tijjani ya ba da motoci aka kai Zinat gidanta babu ango. Zinat da Basma da Kausar da Aisha suka kwana, washe gari haka suka wuni da daddare suka koma gida. Su Khalil kwana 3 suka yi a hotel, sai dai Raudat hankalinta gabaki ɗaya yana gidan dan tana tsoron abin da zai biyo baya. Ganin haka ya sa Khalil dolensa dawowa ba dan ya so ba.
Da daddare misalin ƙarfe 9 mai gadi ya buɗe musu gate suka shigo gidan. Babu kowa a tsakar gidan, hakan ya sa suka yi tunanin kowa ya kwanta. Suna fitowa a mota direct ɓangaren suka nufa hankali kwance. Ashe dai Hajiya Maryam tana laɓe tana ganin su. Suna shiga kuwa ta fito ta shiga ɓangaren Zinat, a lokacin tana falo. Ta zauna tana kallo. Hajiya ta shigo. Zinat ganin Hajiya saka ta sakin baki tana kallon ta kafin ta ce, "Lafiyar ki ko Hajiya zaki shigo min gida a daddaren nan ba tare da izini na ba?" Da kuwa Hajiya Maryam ta yi mata sannan ta ce, "Idan iskanci zaki min sai na fasa faɗa miki abin da ya kawo ni." Wani kallon reni ta watsa mata sannan ta ce, "To ina jin ki. Ga Khalil can sun dawo da wannan munafukar matar tashi." Wata zabura Zinat ta yi ta ce, "Da gaske yake Momi? To zan miki ƙarya ne?" Ai kuwa Zinat ta miƙe ko ɗan kwali babu ta nufi ɓangaren su Raudat ɗin. Hajiya Maryam ma ba a barta a baya ba, haka suka shiga a tare. A lokacin suna zaune a falo, Raudat sai faman shagwaɓa take mishi. Ta kwanta a cinyarsa, shi kuma sai biye mata yake. Jin an wangale musu ƙofa ne sa Khalil dakatar da dariyar da yake, ya tamke fuska kamar ba shi ne yake dariya ba. Zinat ce ta fara shigowa sannan Hajiya Maryam. Gaba ɗayansu tsayawa suka yi suna kallon su, dan a yanda suke ko motsawa ba su yi ba. Duk da Raudat ta yi ƙoƙarin tashi amma Khalil ya danne ta ya hana ta miƙewa. Haka ta haƙura ta kwanta. Zinat ce ta ce, "Me nake gani haka ya Khalil? Ko ka manta ni ma yanzu matarka ce kuma kwana na ne? Ya za ka zo ka tare a nan? Gaskiya ba zai yi ba, ka zo kawai mu je ni ma ka bani haƙƙina." Ba Khalil da Raudat ba, har Hajiya Maryam sai da ta yi mamakin Zinat, amma sai ta waske ta maida shi ba komai ba. Wani mugun kallo Khalil ya watsa mata wanda sai da ‘yan hanjinta suka motsa sannan ya ce, "Ke damar rashin kunyar ki har ta kai nan? To wallahi zan gyara miki zama a cikin gidan nan. Sannan idan haƙƙin ki kike nema, ki zo ki ɗauke ni ki kai ni ki karɓa da ƙarfi. Shashashan yarinya kawai." Ya ƙarasa maganar yana tsaki.
Hajiya Maryam ce ta ce, "Wai kai Khalil, me kake nufi ne? Wato yanzu ka riga ka gama raina mu a gidan nan ko? To yi maza ka tashi ka tafi ɗakin matarka." "Momi, nan ma fa ɗakin matata nake, please ku bari na huta mana, haba dan Allah." Hajiya Maryam ce ta ce, "Iye, Khalil, gaskiya ba a cikin hankalinka kake ba. Tabbas wannan mayyar ta gama min da kai. Ba mamaki ta kai ka wajen boka ya gama maka aiki, shi yasa kake mana haka." Tunda Hajiya Maryam ta furta boka, Zinat ta saka wani abu a ranta wanda ta ƙudiri sai ta yi shi. Khalil ne ya miƙe ya kalli Hajiya ya ce, "Momi, dube ni da kyau. Na yi kama da wanda boka zai yi wa aiki? Na fi ƙarfin boka ko malam wallahi. Yanzu ba shirme nake so ba. Maza ka je ka ba wa 'yar mutane haƙƙinta," cewar Momi tana kallon Khalil. Dariya ya ce, "Wallahi babu inda za ni, ina nan, kuma don Allah ku tafi, dare yayi, muna buƙatar hutawa." Gaba ɗaya babu wacce ta kula shi dan yayi mugun ba su haushi. Ganin haka ne ya sa Khalil cewa Raudat, "Baby, tashi mu shiga ciki."
Miƙewa Raudar ta yi da niyyar shiga cikin ɗaki. Zinat ta yi wani tsalle ta shaƙo ta ta ja ta ta baya. Ta tura ta da ƙarfi ta matse ta. Da wani mugun gudu Khalil ya je ya riƙe Raudar da ta yi kusan faɗuwa. Idan kuwa ko ta faɗi to ba ƙaramin ciwo za ta ji ba. Wani nannauyar ajiyar zuciya Rauda ta sauke ta ƙara lafewa a jikin Khalil. Ta kasa ko da motsin kirki. Tana maƙale a ƙirjinsa ya lallaɓa ya zaunar da ita a kan kujera. Sannan ya yi kan Zinat gadan-gadan. Zinat kuwa ganin yana tunkarar wajenta ne ya sa ta sha jinin jikinta. Duk da bata nuna a fuska ba amma zuciyarta sai faman bugawa take yi. Khalil kuwa yana ƙarasowa gabanta ya ɗauke ta da wasu tagwayen mari a lokaci ɗaya. Sannan ya ce, uban wa ya ce ki ture min mata? Ya tambaye ta tare da mata wani uban tare da doka mata wata uban tsawa. Sosai Zinat ta rikice da marin da Khalil ya mata. Ta riƙe kuncinta biyu tana zubar da hawaye. Hajiya Maryam ma kanta ta sha jinin jikinta ganin Khalil haka. Hakan ya sa ta fara ƙoƙarin barin falon don kar wani abun ita ma ya shafe ta. Bata ankara ba ta ji ya ce, ke ma ki dakata a nan, ya faɗa a tsawace. Cikinta ne ya bada ƙugu sannan ta juyo a hankali ta ce, da ni kake Khalil? Ta tambaye shi. Shi ma kallon ta ya sannan ya ce i. Ƙarasowa ya yi sannan ta ce, menene ni fa na fara jin bacci. Momi, ina so ki ja ma wannan yarinyar kunne kar ta ƙara zuwa min falon mata. Bare ta yi yunƙurin mata wani abu. Sannan daga yau bana buƙatar kowaccen ku ta shigo min fat ɗin matata. Tunda na ga idan na tsaya sanya za ku kashe min mata ne da kuma ɗana. Ya faɗa ya nemi musu wani kallo da baki ɗayansu suka kasa fassara kallon ko na meye. Tunda ya fara maganar Hajiya Maryam bata ko kalle shi ba har sai da ya ce ɗana. A wani zabure ta ɗaga idanu tana kallon shi sannan ta maida idonta kan Raudar wacce tun ɗazu tana zaune a inda ya ajiye ta. Tana sauke ajiyar zuciya. Sai a lokacin ta ƙare mata kallo. Tabbas ciki ne da yarinyar nan, ta faɗa a zuciyarta. Zinat ma kallon Raudar take ta ma manta da marin da ta sha. Tana tunanin idan har ciki ne sai ta nemi yadda za ta lalata mata wannan cikin. Khalil ne ya katse musu tunanin da suke. Za ki iya tafiya momi, ke kuma, ya nuna Zinat. Sai na yi maganin ki wanda nan gaba ko da kuɗi aka ce ki taɓa ta ba za ki yi ba. Ya ƙarasa yana kai mata duka. Sosai yake dukanta da ƙafa kamar wanda ya samu bal, haka yake bugunta. Hajiya Maryam dai tana tsaye kamar wacce aka dasa a wajen. Ta tsare Raudar da idanu kamar mai karantar wani abu a jikinta. Duk ihun da Zinat take yi Hajiya ba ta yi ƙoƙarin karɓar ta a wajen Khalil ba. Sai da ya mata lilis sannan ya jefa ta waje sannan ya ce, ‘'yar iska, ki sake taɓa min mata sai na karya miki ƙafa shashasha kawai. Ya ƙarasa maganar yana wurga ta waje. Kallon Hajiya yana huci ya ce, Momi, zan rufe ƙofa. Idan babu damuwa ki fita. Sai a lokacin ta ɗauke idanuwanta a kan Raudar sannan ta fita ta bar musu ɓangaren. A ƙofar ta ga Zinat zaune sai faman ihu take tana kuka tana kiran ummanta. Hajiya ta ce, sannu Zinat, tashi mu shiga ciki na gasa miki jikin. Wani mugun kallo Zinat ta watsa wa Hajiya Maryam sannan ta ce, me za ki ce min? Bayan kina kallo aka yi min duka ba ki yi ƙoƙarin taimako na ba. To wallahi sai na rama daga ke har shi Khalil ɗin ba zan bar ku ba. Ta ƙarasa tana sake saka wani kukan. Hajiya Maryam ta ce, ke ashe dai ba ki da hankali. Kina tunanin idan na tsaya a taimaka miki ni ma ba zai haɗa da ni ba ne? Ba ki ga gaba ɗayan Musa idanuwansa sun rufe akan matarsa da kuma cikin da ya ambata mana ba? Saboda haka tashi mu je mu yi abin yi akan cikin nan. Murmushi Zinat ta ce, yauwa momi, don Allah ki yanda zaki ki zubar da cikin nan. Ba na son ta haifar wa Khalil ɗa a cikin gidan nan. Na fi so ni na haihu da shi. Murmushi Hajiya Maryam ta ce, mu je dai mu faɗa wa mahaifinki ta waya mu ji abin da zai ce. To momi, ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Wani mugun ciwo ta ji a ƙafarta, wani ihun ta saka ta sake zama tana cewa, wayyo Allah momi, ya karya min ƙafa. Wallahi ba zan iya tafiya ba. Kallon ta Hajiya Maryam ce ta ce, wani irin ciwo kuma Zinat? Kar da ya ji miki ciwo a ƙafar. Momi, wallahi ya ji min, ba zan iya tashi ba. Ta ƙarasa tana sakin wani kukan. Hajiya Maryam Malam Idi mai gadi ta kira da yake ya iya gyaran targaɗe. Nan da nan ya gane targaɗe ne. A lokacin ya gyara mata. Zinat sai faman ihu take. Haka aka gyara, Hajiya Maryam ta taimaka mata suka shiga ciki. A ranar Zinat a ɓangaren Hajiya Maryam ta kwana.
Zaune suke a falon Hajiya Maryam da Zinat da Basma, Aisha da Kausar sun tafi makaranta. Zinat ta ce, "Mummy, ki kira Daddy a waya ki faɗa mishi halin da ake ciki mana." Hajiya Maryam ta ce, "Ni ma yanzu ƙoƙarin da nake son yi kenan." Ta ƙarasa maganar tana ɗaukan wayarta. Tana kiran shi ya ɗauka. Bayani Hajiya Maryam ta yi mishi na duk abin da yake faruwa. Numfasa Alhaji Tijjani ya ce, "Maryam, ki zo gida yanzu, ina son ganin ki." Amsa mishi ta yi da to. Nan da nan ta shirya ta kama hanyar zuwa gidan Alhaji Tijjani. Zaune suke shi da Hajiya Bilkisu suna tattauna al'amarin. Hajiya Bilkisu ta ce, "Alhaji, idan da za ka amince, akwai wani boka ba yaron ciki ba, har uwar zai mana aiki a kansu gaba ɗayansu su mutu." Murmushi Alhaji Tijjani ya ce, "Bilkisu, ban taɓa tunanin yarinyar nan za ta yi wani ciki ba wallahi. Dan tuntuni ita za mu fara kaɗawa kafin shi Khalil ɗin. Saboda haka na amince yanzu idan Maryam ta ƙaraso ku je tare ku amso mana magani a wajen shi. Zan biya shi ko nawa ne." Murmushi kawai Hajiya Bilkisu ta yi sannan ta ce to. Ko da Hajiya Maryam ta zo, shawarar da Bilkisu ta kawo ya yi mata daɗi sosai. A lokacin Alhaji Tijjani ya ba su 200,000 ya ce su je ya musu aiki mai kyau. Sun yi sa'a kuwa babu mutane a wajen bokan, haka suka mishi bayani, ya ba su wani magani ya ce su zuba mata a lemo ta sha, daga ita har bebin babu wanda zai rayu. Hajiya Maryam ce ta karɓa ta ce za ta yi aikin da kanta tunda suna tare. A haka suka rabu ta dawo gida.
Yau Raudat da zazzaɓi ta tashi wanda ko breakfast ba za ta iya haɗa musu ba. Khalil ne ya shiga kicin ya sama musu abin da za su ci, sannan ya taimaka mata ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga ta material. Falo ta dawo ta kwanta, shi ma ya shiga wanka ya shirya cikin t-shirt blue da black ɗin wando wanda ba ƙaramin kyau ya mishi ba. Dama Khalil kan masha Allah ba dai kyau ba. Falo shi ma ya dawo ya zauna yana mata tausa a ƙafa. Hajiya Maryam kuwa tun safe take jiran Khalil ya fita ta samu ta shiga ɓangaren Raudat. Lemo ta samu kamar yadda boka ya faɗa ta zuba maganin a ciki ta rufe ta zauna a jiran fitar Khalil. Khalil kuwa bai fita ba sai da aka kira sallar azahar sannan ya yi alwala ya fita masallaci. Daga nan zai sama musu abinci a restaurant. Raudat ma miƙewa ta yi da ƙyar ta nufi ɗakinta. Toilet ta shiga ta yi alwala ta fara sallah. Hajiya Maryam kuwa a lokacin ta shigo, ganin ba kowa ya sa ta lallaɓa ta nufi firij ɗinsu ta saka wannan juice ɗin ta fita. Khalil kuwa bayan an idar da sallah wani wajen abinci ya wuce aka haɗa mishi abin da yake so ya taho gida. Kicin ya shiga ya ɗauko musu plate da cup. Sannan ya wuce firij ya ɗauko musu juice. Ba tare da ya sani ba ya haɗo musu da wanda Hajiya Maryam ta ajiye a ciki. Raudat ce ta kalle shi ta ce, "Honey, ba zan iya cin abincin nan ba, juice ɗin kawai zan sha." Kallon ta ya ce, "Haba baby, ki ci abinci ko da kaɗan ne sai ki sha ko?" Kallon shi ta yi a shagwaɓe ta ce, "Please Khalil, ba zan iya ci ba. Idan na ci ma zan amayar ne, please wannan nake son sha." Ta nuna juice ɗin da Hajiya Maryam ta kawo. Cewa ya "Okay, bari na zuba miki." Ya ƙarasa maganar yana ɗaukan cup yana zuba mata. Bayan ya gama ya ɗauka ya bata, karɓa ta ta ce, "Na gode." Ta ƙarasa tana kaiwa bakinta. Bismillah Raudat ta yi ta kafa kanta a bakinta ta shanye lemon gabaki ɗaya sannan ta ajiye kwaf ɗin tana hamdala. Hamamin da juice ɗin yake yi ne ya tayar mata da zuciya, nan da nan amai ya zo mata. Da sauri ta yi yunƙurin tashi ta bar falon amma tuni aman ya zo. Sosai ta yi aman, Khalil sai faman jera mata sannu yake. Bayan ta gama Khalil ne ya taimaka mata ya gyara mata jiki sannan ya gyara wajen da ta yi aman. Barci ne ya fara ɗaukan ta, ganin haka ne Khalil ya sa ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita a kan gado tare da ja mata bargo ya rufe ta. Dawowa falon ya yi domin ƙarasa gyara falon. Ko minti 10 ba ta yi da kwanciya ba ta ji wani mugun ciwon ciki. A firgice ta tashi tana salati. Ganin jini a jikinta ya sa ta fara kwaɗa a Khalil kira da muryarta da take rawa. Kafin Khalil ya zo tuni ita ma ta zube a wajen ba ta numfashi. Da gudu ya shigo ɗakin ganin jini yana bin inda take kwance. Ga wani farin abu kamar kumfa yana fita a bakinta. A mugun rikice Khalil ya zo ya rungume ta yana kiran sunanta da ƙarfi amma ko motsi ba ta yi. Ɗaukan ta ya fita da ita da gudu ya nufi mota ya saka ta a bayan motar. Ya kwantar da ita. Ko ƙulla ɓangaren nasu bai ba ya ja motar. Saura kaɗan ya take mai gadi, Allah ya taimaka ya bar Wajen da gudu. Nan gaba ɗaya Khalil a rikice yake. Allah ne kawai ya kai shi asibiti lafiya, domin sosai Khalil ya yi gudu a kan titi. Yana zuwa asibiti ya fito a mota a guje ya nufi cikin asibitin. Direct office ɗin Dr. Samir ya nufa. Allah ya sa yana nan. Yana zuwa ko sallama babu ya fara, "Please ka taimake ni dakta, za ta mutu." Numfashi a hankali dakta ya ce, "Ka kwantar da hankalinka." Suka fito a guje. Gaba ɗaya suka nufi wajen motar, sannan Khalil ya buɗe mishi motar ya ce, "Ka ganta, please ka taimaka mana." Dr. Samir ma da ya ganta sai da hankalin shi ya tashi, ga wani uban jini da take zubarwa a jikinta mai mugun yawa. Amma dan kar Khalil ya sake tayar da hankalinsa, hakan ya sa Dr. Samir cewa, "Kar ka damu abokina, ba abin da zai samu matarka, insha Allahu za mu taimaka mata. Yanzu bari a kirawo nurses sai a kai ta emergency. Ni zan taimaka, please." Haka aka ɗauke ta aka fito da ita, mutane ko duk sun zuba mishi idanu suna kallon sa. Direct aka wuce da ita emergency aka kwantar da ita a kan gado. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake.